Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sauda Zakariya. Yau ina tafe ne ga bayani akan kiwon lafiya. Shan allurar rigakafi yana da kyau daga manya har yara. Akwai wasu iyaye da za ku ga ba sa son wa yaransu rigakafi daga haihuwa har girma, kuma wannan ba daidai ba ne. Rigakafi yana ƙara ƙarfin immune system na ɗan adam. Kuyi haƙuri, ban san yadda zan fassara immune system da Hausa ba, amma yana ƙara ma ɗan adam ƙarfi da kuma ƙarfin zuciya, yana da kyau sosai. Amma ku ga wasu iyaye ko an zo ana bi gida-gida za su ce su ba sa so, su zo asibiti ma ba za su zo su ma yaransu rigakafi ba. Wanke hannu akai-akai yana da kyau. Za ka ga mutum bai san me ya je ya tattaɓa ba, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, duk likitoci nasu ma abin ya fi yawa. Za ki yi allura, za ki sa ruwa, za ki yi kaza, amma ba za ki wanke hannunki ba, kawai za ki ɗauka hannu ki sa a baki. Irin wannan ba shi da kyau kwata-kwata. Sai ki ga ma mai ciwon bai mutu ba, amma ke cutar in ya zo ya same ki, ki ga ƙila jininki bai da ƙarfi, ya kai ki har ga mutuwa. Kuma sa face mask, rufe hanci yayin mura, yana da kyau a ce in mutum yana mura, tun in yana fitowa ko da tari haka, ka dinga rufe hancinka, saboda akwai cututtukan da idan kayi tari wani yayi inhaling zai yaɗu mai, shima zai zo ya yaɗu, ko kuma in kai baka tari shi yana tari, da zaran kayi tari shi zai ɗauka cutan da yake da shi. Yana da kyau a ce idan ma baka san ƙarin bayani akan wani cuta ba ka tambaya, saboda yanzu a yanayin da muke ciki abu kaɗan ne mutum zai yi cuta ya zo ya same shi. Kamar yadda na faɗa na ce in mutum na tari bai sa face mask ba, bai rufe hancin shi ba kenan, kuma kai kuma baka yi, ka zo ka zauna tare da shi, by mistake ya zo yayi tari ka zo ka shaƙa. To akwai baka san wane cuta ne mutum yake da shi ba, zaka iya ɗaukan cutan daga ma yanayin da yayi tarin kai ma ka shaƙa, don akwai cutan da ake ɗauka daga tari. Makarantu ya kamata in yara za su tafi makaranta ya zama za su tafi da tsafta, kuma ya kamata a ce makarantar ma a tsaftace yake, don ba yanda za a yi ka tura yaronka makarantar da ko ina bola ne. Duk inda kayi nan bola, kayi nan bola, baka san me yaronka ya je ya taɓo ba, baka san kawai yana dawowa kuma bai wanke hannu ba, ya zo a ajiye abinci ya ɗauka ya fara ci. Kamar yaran da a makaranta ake ba su abinci suke tafiya da shi, yana da haɗari sosai idan ba a tsaftace makarantar. Kuma ko da ana tsaftar makarantar, baka san wane littafi yaro ya taɓa ba, baka san hannun waye yaro ya taɓa mai kyau ko mara kyau ba. Yana da kyau a ce yaro kafin yayi komai ya fara wanke hannayen shi kafin ya ci abinci, bayan ya gama cin abinci ma ya wanke hannayen shi. Tsaftace gida yana da matuƙar mahimmanci. Akwai waƴanda za ka ga in kuka tafi gidansu za ku ga bola ya taru ba a kwashe ba, kwata ga su nan. Kwata na kawo sauro, kuma sauro in ya cije ka yana kawo malaria sosai. Kuma malaria da ake ɗaukan shi kaman ƙaramin ciwo yana iya kashe mutum kai tsaye in dai mutum bai kula, bai prevention, kuma bai treatment, yana kashe mutum kai tsaye. Yana da kyau a ce muna tsaftace gidan mu, inda bola a kwashe a ba masu shara su je su zubar. Idan da kwai kwata a kwashe kwatan. Sharan gida, wanke-wanke a wanke su a cikin lokaci, ba sai ka bari sai rana yayi zaki ce zaki yi wanke-wanke bayan ƙudaje sun gama bin shi da komai ba. Da safe ya kamata a ce kowace mace ta wanke kayan ta, ta tsaftace gidan ta gaba ɗaya. Cin abinci mai inganta jiki. Cin abinci mai inganta jiki yana da kyau, yana ƙara mana lafiya da ƙarfin zuciya, kamar su kayan lambu da ƴaƴan itatuwa. Ba a ce dole sai kin ajiye kuɗi kin siya abunda baki da shi ba, irin dai su lemu, kankana dai ba zai gagari mutum ba. Lemu, kankana, ba a ce dole sai kin ci apple ba, apple yanzu dai yayi tsada. Akwai abubuwan kayan itatuwa da suka yi tsada yanzu, ba a ce dole dole sai mutum ya ci shi ba. Irin dai su lemu wanda iya ƙarfin ki zai kai, in kika siya ma kika ci ya wadatar. Shan ruwa. Yawan shan ruwa yana da mahimmanci sosai, yana wanke ƙoda. Game da akwai masu irin masu ciwon ƙoda, ko kina maye ko baki da ciwon ƙoda, yana da kyau a ce kina shan ruwa da yawa, yana wanke ƙoda sosai. Da kuma cin abinci mai kyau. Bai kamata a ce muna cin abinci mai yawan gishiri ko kuma yawan suga ba. Abinci mai yawan gishiri yana iya kawo hypertension, saboda gishiri kwata-kwata ba shi da kyau.
Salty food bai kamata a ce muna cin shi ba, kuma abinci mai siga sosai bai kamata shi ma a ce muna shan siga ba. To zan bar ku a nan, sai mun haɗu a gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sauda Zakariya.